Mai girma shugaban matasa, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum. To, muna gabatar muku da wani sabon abu da ya zo a cikin wannan yanayi da muka tsinci kanmu, maza da mata ne mana fatan alkhairi. A matsayina na shugaban matasa na wani rabin Alhaji Hassan Garban Ƙauye ya ba da empowerment daban-daban, kaɗan daga ciki aka ce mu zo mu tara ku a wannan ƙaramar hukuma tamu, kuma abu ne wanda za a yi shi a mazaɓinmu guda 11 na ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma mun yi alƙawarin cewar duk za mu yi abin da ya dace a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kumbotso, insha Allah. Kaɗan daga ciki akwai ɗalibai daga cikinku, akwai masu ƙana'o'in sana'a, akwai ma wanda ba su da shi. Insha Allah za mu bi matakai daban-daban, za mu zo mu yi empowerment daban-daban. Amma daga ciki akwai na 10,000 10,000 da aka ce a fara baku so mun taɓi. Ya ban ji kun tafa ba? Yawwa, to alhamdulillah. Kuma in Allah da matsayina na shugaban matasa zan ci gaba da wakiltar ku, za mu iyayen mu daga nan har Abuja. Za mu karɓa muku haƙƙin ku. Ga shugaban mata a zaune, ita ma na san tana ƙoƙari, ko kun san da haka ko? To insha Allah za a yi abin da ya dace. Gashi kaɗan daga ciki, wasu a hannuna, wasu kuma ga su can a cikin kwali, ga wani a hannunta. Za a ƙoƙarin ba matasa kaɗan daga ciki. Sauraka zan kirawo mutum ɗaya daga ciki in fara bashi kafin nan mu ɗora ga inda muka tsaya. Bismillah, Malam Umar. Ka san mu siyasa muke ta gaske, ko ba haka ba ne? Duk abin da ya taso za mu iya iyayen wasu ya ce ka san akwai wani ɗan takara ma da ya je sai ka ce an tara ambulan ba komai. To mu shaida ce, gashi 10,000 10,000 ne dukkanin su, gashi kowane mazaɓu za mu bi mu. Saboda haka gashi, bismillah. Insha Allah za mu yi duk abin da ya dace, ɗaya bayan ɗaya za ku iya
Honorable Hassan Garba Ƙauye, Allah isa ya faka, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, sai yayi.
Bismillah, bismillah.
To madalla, Allah ya saka.
Maƙiyanka ba da hausa.
Maƙiyanka sai sun risuna.
Na gode, na gode, na gode. Bismillah. Yau a taso a hankula, na bayan su taso, muna da raguwa. Yawwa. To alhamdulillahi, mun raba guda 10 yanzu kenan ta ɓangare na. Akwai raguwa daga ɓangaren woman leader, ita ma za ta rabar da nata. Alabashi daga bisani akwai wakilanku, ga ma'aikatan Allah da za mu yi amfani da su, abu a hankula za mu raba kuma za mu koba mazaɓu kamar yadda aka saba. Mata, an muku alƙawarin keken ɗinki da na saƙa da gashi nan dai daban-daban, empowerment.
Sai ka yi.
Insha Allah. Fata alkhairi.
A gama lafiya.
Ta lokaci ba, na san woman leader ake iya cewa wani abu ko? A to akwai yan uwanki mata, ake ma wakiliya ce. Saboda haka bismillah.
A matsayina na woman leader na ƙaramar hukumar Kumbotso, mun taru ne a nan domin mu gabatar da empowerment na tallafin kuɗi a ƙarƙashin jagorancin Honorable Hassan Garba Ƙauye Farawa. Don haka ku zo ɗaya bayan ɗaya domin ku karɓi tallafinku.